Na je zan je gidan kakana, sai na tare shi na ce don Allah ya rage min hanya. Sai ya ce to hau mu je ko da mu je in shi a baki ko da 500 ne in baki. Sai muka taho. In taho nan ya cire min wando kenan, sai ga waɗansu shinshiru sun kama mu.
Wallahi wannan yarinyar ne na zo wucewa da keke kawai sai na ganta da roba a hannu, sai ta ta ce bakin ruwa. Ina cewa tana cewa bakin ruwa, sai na tsaya sai ta hau. Sai ta ce min ba ta da kuɗi. Tana cewa ba ta da kuɗi, ni kuma na kalle ta na ce to zan dan baki 500 mana dan shafa ke. Ta ce to shikenan. Ko muna zuwa wurin muna shiga da ita, su kuma waɗannan suka shigo suka same mu.
Bai za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muryar yarinyar nan da na saka muku da muryar wannan gabjejen katon banza da na saka muku. To abin da ya faru ne haka kawai ya ganta tana talla daga Rigasa, take cewa don Allah ya rage mata hanya. Daga ya cewa rage mata hanya sai ya ce bari ya bata 500 ya lalata da ita. Kun san abin da zai fi ba ku kunya? Ya ɗauke ta tun daga Rigasa ya kai ta Sabon Unguwar Mu'azu, ya samu kango. Abin da zai ba ku mamaki, wai kango masallaci ya shiga zai lalata da ita, kuma a ce ya fara lalata da ita. Yana cikin aikata wannan alfasha da ita shine mutanen unguwa suka gan shi. To bayan ya shiga hannu mun fara zanta da shi a inda ya bayyana mana yadda suka yi suka haɗu da yarinyar nan.
Wallahi wannan yarinyar ne na zo wucewa da keke kawai sai na ganta da roba a hannu, sai ta ta ce bakin ruwa. Ina cewa tana cewa bakin ruwa, sai na tsaya sai ta hau. Sai ta ce min ba ta da kuɗi. Tana cewa ba ta da kuɗi, ni kuma na kalle ta na ce to zan dan baki 500 mana dan shafa ke. Ta ce to shikenan. Ko muna zuwa wurin muna shiga da ita, su kuma waɗannan suka shigo suka same mu.
To a ina ka riga ka taɓa sanin ta ne ko yaya?
A'a, ni ban taɓa sanin ta ba, na dai zo wucewa ne na ganta. Sai ta ce mun a hayi take.
To amma a iya cewa in mutum ba halin shi ba ne ba zai gano ya ma waɗannan yaran ba. Wannan karamar yara ce, to me ya ja hankalin ka kace ba za ka taimaka mata ba sai ka wani abu da ita?
A ba cewa ne ba zan taimaka mata ba, kawai da ta yi magana ne kawai ni kuma ya na buɗe baki ne magana kawai tana cewa to shikenan, ni kuma ya na biye mashirin shela.
To a ina ne ka so ka kai ta?
Ai ba nan ne, a nan akwai wani kango a nan wurin, nan wurin kawai na kawo tunda na san ita ba babba ce ba wai amfani zan yi da ita ba.
To amma in kace kana so kai wani abu da ita ba amfani kai ai karama ce, jikinta ma bai wani kwari ba, to me yasa za ka yi?
Malam yanzu nan dan Allah yanzu duk iyaye na kowa ya ga wannan abin ya ji dan girman Annabi.
Yanzu wani abin ka saba yi kenan?
Wallahi ban taɓa yi ba.
To ta ya ka sa har gurin da ka zo wannan kangon?
Ai nan cikin unguwarmu ne ai.
Eh, to amma kai kana da iyali?
Banda mata.
Ka taɓa yin aure ko za ka yi?
Zan dai ne.
To amma to me yasa to ba za ka ne ka nemi waɗanda su sana'a su ce sai ƙananan yara?
Kawai wallahi na gaya ma wucewa na zo yi wannan, ba wai neman ta ma na je bai ba. Ni aiki na zo wuce nake yi ma na zo wucewa na ganta. Dan Allah mai mutum mai gida na yanzu wannan abin dan Allah duka duniya ƴan uwana za a nuna ma wannan abin.
To me kai ne? Ba kai kai ba?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ko mutuwa na yi wannan abin shine sanadi wallahi. Wallahi.
To me zai kashe ka?
Wallahi wannan ai bakin cikin wannan abin shi zai kashe ni wallahi.
To saboda me?
Kai, inna lillahi.
Yanzu kai abun da kai ne ba ka so a sani ko abun da zai sa ka mutu ne?
Ni abin da na yi ne na san ban kyautawa rayuwa na ba ne, ban yi daidai ba ne kawai shine babban bakin ciki na wallahi.
To yanzu da wannan abun ya bullo inda yar uwarka ce ko kanwa kaniya za ka ji?
Ai ba ji daɗi ba. Kai.
To yanzu da aka kama ka wani izina abun ya zama maka?
Kai ka bari kawai, ni wallahi tallahi a yanzu ni ina da tsaye ne ban san aya nake ba ne. Wallahi.
To yanzu wace nadama kai?
Ai na yi ladama na ka bari mai gida na yi bakin ciki wallahi. Na cutar da kaina wallahi.
To daga shi ɗin ne ita ma yarinyar da ake zargin ya lalata da ita wanda shekarunta ba su wuce 10 ba zuwa 12 ba, ita ma ta bayyana mana yadda suka haɗu da shi da kuma abin da ya ce zai yi da ita idan ya bata 500.
Na je zan je gidan kakana, sai na tare shi na ce don Allah ya rage min hanya. Sai ya ce to hau mu je ko da mu je in shi a baki ko da 500 ne in baki. Sai muka taho. In taho nan ya cire min wando kenan sai ga waɗansu shinshiru sun kama mu.
To amma ke kin taɓa yin irin wannan abubuwan ne ko yaya aka yi kika san bari a je a baki 500 ke amfani da maza?
Wallahi ban taɓa yi ba, ba na ma zama a layi. Daga makaranta sai daga islamiyya sai boko.
To ke ina kika je kike so ki je Rigasa, me kuma kika je?
Wajen kakata na je.
Wace anguwa?
Can layin wannan.
Eh?
Layin Mai Dubun Tsumma.
Yanzu daga wani anguwa ne ya ɗauke ki zai kai ki layin Mai Dubun Tsumma?
Daga Hayi.
Da tun daga Hayi ne ya kawo ki nan unguwar Mu'azu? Eh?
Eh.
To da kuna cikin mota, wani labari da wani labari kuka yi?
Cewa ya za mu zo don Allah in ɗan bashi zai shashafa ya bani 500.
Daga nan sai ya ce menene?
Sai muka tafi, ban ce mai to ba, ya muka tafi, ya cire mu wando kenan, sai ga waɗansu mutane uku sun shigo.
To amma to ke me yasa, me zaki da 500 ɗin?
Zan kashe ne.
Na?
An kashe.
To ina iyayenki?
Sun Hayi.
Amma iyayenki sun, kin san yanzu kwanan ki nawa ba kya gida?
Ina gida.
Hmm?
Ina gida.
To amma dai me yasa to da ya ce zai baki 500 ɗin baki ihu ba, baki komai ba?
Ban san abin da za mu je mu yi ba.
Amma ga ba gashi kin faɗa ba, kin ce ya ce zai je da ke ya shashafa ki ba, ba ki kika faɗa ba?
Sai da muka zo nan ya ce in shiga nan zai shashafa ni, zai bani 500.
Amma iyayenki suna da rai duka?
A'a.
Wa ya rasu?
Ubana.
To mahaifiyarki tana ina?
Tana Hayi.
To yanzu me kike so, a maida ki gida kuku kuma yanzu me kike so, me kike buƙata?
A maida ni gida.
Yanzu kin fasa yin abun? Amma ke baki taɓa yin irin wannan abun ba?
Ban taɓa yi ba.
To idan aka je aka bincika kin taɓa yi fa?
A min duka.
To shi ma wanda suka yi nasarar cafke wannan, a iya cewa ƙaton banzan, ya muna bayani yadda suka yi suka cafke shi.
Ana satar rudika ne a cikin wurin. To shi ne masu wajen suka mana magana, don Allah mu ɗan dinga leƙa mu saboda muna cin arziki a wajen, muna ɗan yi sana'a wajen. To haka haka dai sai muka leƙe, muka shiga cikin wajen. Cikin wajen sai muka gan shi da ita yana aiki, yana mata aiki. Ya cire mata wando, yana sa mata gindin shi a ciki.
Wai ya ma yi lalata da ita kenan?
Eh, ya yi lalata da ita. Ya yi lalata da ita saboda ina ganin ta shi ya ce zai ba daga 700. Mu ma mu haƙuri, na ce ba abin da za mu maka da kuɗinka. Lalle lalle an buma yarinyar nan haƙinta. Sai muka taho, na ce to bari in janyo keke napep ɗin shi. In na riƙe keke napep ɗin shi, sai na kira Shamsu. Na ce ga ni ga da Shamsu, a kira Shamsu yanda suke da Shamsu. Saboda na ga yarinyar an ya amfani, saboda na ga yarinyar ya amfani da ita. Shi ne dinga faɗin wai tsautsayi ne, ya mutu ya tashi, in ya haƙuri kaza kaza. Na ce ni dai ba ni zaka ba haƙuri ba, ga dai wannan duk yanda kuka yi in ya haƙuri ya sai ya yi amfani da yarinyar nan, in ba haka ba ku tafi asibiti ku duba yarinyar, ku tafi asibiti ku duba yarinyar. Ni gashi ga gashi nan dai.
Yanzu ta bayyana cewa mahaifanta sun rasu, duk da dai mu tabbatar da cewa ba ta da iyaye ba. Shi arziki na Allah ne, da a ce a je nemo abin da ba zai muku magani ba a lalata 'ya'ya, a iya cewa ya zama an gudu ba a tsira ba. Daga ƙarshe dai an miƙa shi hannun hukuma, duk yadda abubuwan ya kasance a gaba yadda za a yi da shi insha Allahu za mu ga kawo muku. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.